Salamu alaikum magulmata ga tsaraba. Gulma, gulma akwai daɗi, amma kuma ba ta da wani amfani. Yau dai kacokan ina son ɗan yi tsokaci ne akan gulma. Kaga gulma wacce ake kiran mai yin ta magulmaci, mace kuma ake kiranta magulmaciya. Ina ba ku shawara, wannan sana'ar ba sana'a ce mai kyau ba. Wallahi ku ƙaura ku daina yin ta. Kamar yadda na faɗa da farko, tana da daɗi, amma kuma rashin daɗinta ya fi yawa. Idan daɗinta kaso 20 ne, to ka gani kenan rashin daɗinta kashi 80 ne cikin 100. Domin kuwa duk wanda ya kuɓutar da kansa daga harkar gulma, ya kuɓutar da kansa daga abubuwa da dama. Kai gulman nan fa ko da a ce a addinai na musulunci da kuma kowane addini ba a haramta ta ba, ba aba ce mara kyau ba, ya kamata a karan kanka ka ɗauka cewa gulma ba aba ce mai kyau ba. Bari in baka misali magulmaci. Lokacin da duk kake yin gulma, shi wannan abokin gulmar taka kana gama gulmar da shi, ai ba zama za ku yi dindindin ba ko? To kana juya bayanka, to wallahi zai ɗora tukunyar taka gulmar. A saboda kamar da kai ma ka san sana'a ka ce, idan kun gama gulmar wani da shi yana juyawa, al'adar mai gulma ne shine kai ɗin da ya gama gulma da kai ta wani, kai ma za ka ɗora tukunyar gulmar wani ko kuma gulmar waninsa ko shi kanshi yana barin wannan gurin ba tare da ya nisa ba. Uwa uba, ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolin gulma shine ranar ƙure. Duk mutumin da ya ɗauki gulma a matsayin sana'arsa ko aikinsa na yau da kullum, to wallahi shi yafi komai sauƙi ya ringa cin karo da ranakun gulma. Sannan kuma gulma ɗin, Allah ina juya zamani, tana ɗaukar sabon salo kala daban-daban. Na daga cikin abin da ke taimakawa wajen gulma, kaga wannan abar waya, jawwala, selula, ta ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi wajen aiwatar da gulma. To amma ita gulma ɗin ma shine inda na gode wa Allah, ita wannan abar gulmar da ake yi da ita, ita ce gulma da za a ce in mata sunan ce gulma mai bouncing. Ina ma'ana mai bouncing? Shine ita ce gulmar da kana yin gulmar mutum a nan take, wataƙila wanda kake magana tasa yana ma gurin bai yi nisa ba. Ko da ba a sa muryarka a hands free ba, ko a cikin abin hawa ake yin tuƙi, to za ta iya yiwuwa sanda kake gulmar wannan, ashe wannan ma yana jin ka. Ka gani kenan wannan ba mai rawan kudu bace ba, ba sai ta zaga ta ƙara zagayowa ba. Ranar ƙuran ina ganin sai dai kawai a ce to ai ta fi sauƙi, ai duk abin da ka faɗa yana jin ka, ko kuma ai duk abin da ka faɗa ina ji, ƙarfe kaza da minti kaza, ranar kaza da lokaci kaza, ga abin da ka faɗa kuma ina jin ka. Kuma wallahi shi wannan wanda kake gulmar wataƙila ba sana'arsa bace ba. Ka gani kenan ka jaza wa kanka, ka jaza masa. Amma sai dai kawai dai da ƙarshen ƙarshe waye a ciki? Kai ɗin mawallafin gulmar ko kuma mawallafiyar munafincin ke ce a ciki ko kuma kai ne a ciki? Da ƙarshe dai, ni dai shawarar da nake so in ba wa al'umma bayan na ba wa kaina shine, kun ga gulma? Kun ga gulma? Gulma? Ku kiyaye gulma. Wallahi ba ta da wata riba, ba ta da wani muhimmanci. Ni ba malami ba ne ba, amma duk mutumin da yake da gulma, ya ɗauki gulma a matsayin sana'a, da ƙarshe dai ina ganin shine wanda idan ka sabe yake zama annamimi. Annamimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yadkhulu janna namamun. Annamimi ba zai shiga aljanna ba, ba zai ji ƙanshin ta ba. Wannan ka gani kenan wani zance ne mai tam daga bakin da baya ƙarya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Ina ƙara roƙon Allah da ni ɗin da kowa da kowa da kai da ka saurara, Ubangiji Allah ka sa mu fi ƙarfin, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Kai kuma da kake yin gulmar, idan har gulmar sana'a ka ce, Ubangiji Allah ya sa daga wannan lokacin da ka ji wannan, ka yi murabus daga wannan harka. Salamu alaikum, sai an jima.